Na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar a Amurka an tabbatar da cewa ana kan tattara bayanan matan da ake zargin ɗan kasuwar nan Jeffrey Epstein da cin zarafinsu. Mahukunta a ƙasar Afirka ta Kudu sun fitar da rahoton wani kwamitin bincike kan musabbabin ɗaya daga cikin gobara mafi muni da aka taɓa yi a ƙasar. A Najeriya aƙalla mutum 60 ne ake tabbatar da cewa sun mutu sakamakon kifewar jirgin ruwa a jihar Neja.
A ƙaramar hukumar Borgu ne muka samu wannan jarabta na jirgin ruwa da ya motsa da mutane. Daga abin nan ne da muka aka tantance dai an samu kimanin mutane guda 60.
To har yau dai a Najeriya, 'yan kwanaki kaɗan bayan gudanar da zanga-zangar adawa da matsalar rashin tsaro, matasa a ƙaramar hukumar Shagari su yanke hukuncin ɗaukar makami domin kare kansu.
Sauran ƙasashen da irin wannan abubuwan suka sami da su, tambayar da suke shine cewa me gwamnati ta yi musu? Su ba su ga gwamnati ta ɗauki wani mataki na kare mutane ba, saboda haka su shirye suke na su kare kansu. So yanzu dai har yanzu dai ana shawarwari tsakanin su da juna.
Tumna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto labaran duniya.
Wata mata daga cikin jerin waɗanda Jeffrey Epstein ya ci zarafinsu ta ce wanda abin ya shafa suna kan tattara jerin sunayensu duk da cewa suna cikin fargaba da tsaro. Lisa Phillips ta bayyana hakan ne yayin wani gangami a birnin Washington inda ake neman ƙarin bayani akan tsohon ɗan kasuwar da ke da alaƙa da manyan mutane.
No billionaires, no politicians.
Ta ce babu wani hamshakin attajiri ko ɗan siyasa ko shugabannin duniya da ya fi ƙarfin doka. Ita ma Marina Laseda ta ce ba za ta sake yin shiru ba, tana mai bayyana yadda aka fara kai ta gidan Epstein tun tana da shekara 14 kacal. Sai dai shugaba Trump ya buƙaci su yi ƙarin bayani inda ba bita da ƙulli ba ne irin na siyasa. Kwamitin kare haƙƙin masu buƙata ta musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akwai ingantattun rahotannin da ke nuna cewa Koriya ta Arewa na gudanar da gwaje-gwaje kan mutane masu buƙata ta musamman, ciki har da tilasta musu zubar da ciki da hana su haihuwa gaba ɗaya, har ma da kashe jariran da aka haifa da tawaya. Kwamitin ya ce ana gudanar da gwaje-gwajen likitanci da na kimiyya kan mutanen da ke da tawaya ta ƙwaƙwalwa a cibiyoyin yara da kuma wuraren da ake tsare jama'a. Rahoton ya nuna damuwa game da yadda ake ci gaba da cin zarafi da hukunta mutanen da ke da tawaya da ɗaure su, ciki har da tura su gidajen yari. Sai dai hukumomi a Pyongyang sun yi watsi da rahoton, suna masu bayyana shi a matsayin wanda ba shi da inganci. Hukumomin ba da agajin gaggawa sun ce aƙalla mutum uku sun mutu yayin da wasu kusan 20 suka jikkata a Lisbon, babban birnin Portugal, bayan wani jirgin ƙasa mai bi ta kan tsaunuka ya sauka daga nuna jirgin ƙasan mai launin rawaya ya kuma ya kama da wuta. Kawo yanzu babu ainihin abin da ya haddasa hatsarin. Gloria Funicula na daga cikin manyan wuraren tarihi da yawon buɗe ido a birnin Lisbon. Jirgin ƙasan na daga cikin manyan hanyoyin sufuri uku na musamman da ke taimakawa wajen jigilar mutane a titunan tsaunukan birnin. To ana shan labaran ne daga nan BBC. China ta gayyaci shugabannin ƙasashe fiye da 24 domin halartar jerin bukukuwa na rana guda da aka shirya don tunawa da cika shekaru 80 da ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Shugaba Xi Jinping shi ne ya jagoranci taron tare da shugabannin Rasha da na Koriya ta Arewa a wani gagarumin faretin soji da aka gudanar a dandalin Tiananmen. Wannan shi ne kaɗai karo na biyu da China ta taɓa gudanar da irin wannan bikin tunawa da nasarar kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu.
The parade of modern weapons and
Wakiliyar BBC ta ce an nuna makaman yaƙi na zamani iri-iri tare da rera waƙoƙi a matsayin wata alama ta ƙarfafa ƙarfin sojin China. Wani jagoran farar hula a wani yanki na Darfur da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawaye ya ce an gano gawarwaki 270 bayan zabtarewar ƙasa da ta afkawa wani ƙauye da ke kan dutse a ranar Lahadi. Shugaban hukumar yankin Mugib Al-Rahman ya ce ana kyautata zaton ɗaruruwan mutane sun makale a ƙarƙashin baraguzan duwatsun. Wani bidiyo ya nuna yadda da mazauna yankin ke haƙo ƙasa wato da hannayensu domin ceto rayukan waɗanda suka mutu. A ranar Talatar da ta gabata ne ƙungiyar 'yan tawayen ta ce kusan duk mazauna ƙauyen, waɗanda yawansu ya kai kimanin 1,000, sun mutu, banda mutum guda ɗaya kacal da ya tsira. Sai dai hukumomi ba su tabbatar da adadin mutanen da suka rasu ba kawo yanzu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
To gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga ƙasar Afirka ta Kudu, inda mahukunta a lardin Gauteng suka fitar da rahoton wani kwamitin bincike kan musabbabin ɗaya daga cikin gobara mafi muni da aka taɓa yi a ƙasar. A ranar 31 ga watan Agustan shekara ta 2023 ne dai ginin Usindiso da ke tsakiyar birnin Johannesburg ya kama da wuta, inda ya kashe aƙalla mutum 77 tare da raba wasu ɗaruruwa da mahallansu. Ga fasar rahoton wakiliyarmu ta Afirka ta Kudu, Mayeni Jones.
Tashin gobarar ya janyo mutane na magana kan matsalolin da suke fuskanta a gidajen haya a ɗaya daga cikin birane mafi tsada a nahiyar Afirka, ciki har da yadda ɓata gari ke mamaye gidajen da suke karɓar kuɗin haya daga wasu. Yawanci gidajen da ya cunkushe suke da jama'a da haɗarin zama a ciki. Ana amfani da katako ko kuma kyalle domin raba ɗaki a baiwa mutum biyu haya. Hakan kuma na toshe hanyar fita da gaggawa idan ibtila'i irin wannan ya faru. Kwamitin da aka kafa da goma tare da gano tarin matsalolin da ke cikinsu, kamar da yadda hukumomi suka bayyana, a miƙa rahoton ƙarshe ga ofishin Firimiya Gauteng a ranar 30 ga watan Yuni da ya wuce. Sun yi bayanin ba mamaye gine-ginen da ɓata garin suke yi ne kaɗai matsalar ba, har da tarin gidajen da ba a kammala ba da sanya 'yan haya yadda suka ga dama ba tare da cikakkun ababen more rayuwa kamar ruwa da wutar lantarki da magudanan ruwa da sauransu. Kwamitin ya kara da cewa kashi 5 cikin 'yan haya ne kaɗai suke biyan masu gida kuɗin haya kai tsaye ta halastacciyar hanya, amma sauran kashi 95 ɗin duk a bayan fage ne. Rahoton da har yanzu cikin ya gabatar, babbar daraktar cibiyar tattalin arzikin ƙasar Nomzamo Zondo ta shaida BBC cewa kwamitin ya ba da shawarar gaggawa kan yadda za a magance matsalolin da ake fuskanta a gidajen haya a Afirka ta Kudun.
To a gaida Badriya Tijjani Kalarawi da fasar rahoton Mayeni Jones. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda kimanin mutane 60 ne suka mutu sakamakon kifewar jirgin ruwa a jihar Neja. Ya zuwa yanzu dai ba a tabbatar da musabbabin wannan ibtila'i ba, amma hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar ta Neja ta bayyana cewa tana kan gudanar da bincike kan lamarin. Abdullahi Baba Ara shine shugaban hukumar, kuma ga ƙarin bayanin da ya min.
A ƙaramar hukumar Borgu ne muka samu wannan jarabta na jirgin ruwa da ya motsa da mutane. Daga abin nan da muka da tantance dai an samu kimanin mutane guda 60. Sun taso ne za su je ta'aziyya daga garin Dugga a can Borgu, suna tsakan tafiya ne shine jirgin ruwan ya wannan.
To ka ce kamar mutum su
Bayanan da muke samu za su kai kamar 10 zuwa, muna sa ran da zuwa gobe ma'aikata na za su tashi zuwa, za su bar Mina, za su je a can garin Bargudan.
To kamar an iya tabbatar da musabbabin wannan ibtila'i da ya faru?
Eh, a halin yanzu dai ban iya ce maka ga dalili, iyaka ba wani bayan, illa dai ana kyautata zan cewa irin kututturen nan da kan tsaya a cikin ruwa shine musabbabin, shine sanadiyya a wannan ibtila'i din. Bancin wannan bayani ba abin da ba wani bayani na samu.
Abdullahi Baba Ara kenan, shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Neja. To har ila yau a Najeriya dai, al'umma a karamar hukumar Shagari da ke jihar Sokoto sun tashi haikan domin kare kansu daga matsalolin tsaro da suka kici suka ki cinyewa a yankin su. Matakin dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan mutanen gari sun fito zanga-zanga na nuna adawarsu da matsalolin tsaro da ke kaiwa ga salwantar rayuka da dukiyoyi da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. A yanzu dai matasa a yankin sun yanke hukuncin ɗaukar makamai domin bawa kansu da kuma yankin su tsaro, kamar yadda za a ji ƙarin haske a cikin rahoton Abdu Halilu.
Matasan yankin sun gudanar da wani taro ta intanet inda a ciki suka furta cewa yanzu dai a shirye suke domin ɗaukar makamai su kare kansu da kansu, ganin cewa gwamnati ta kasa samar da lamarin tsaro mai inganci. Bello Bala Shagari shine kakakin ƙungiyar matasa, ga kuma ƙarin bayanin da ya mani.
Gaskiya matasan Shagari ne suka haɗu kuma suka tattauna tsakaninsu da junansu ganin abin da ke faruwa na rashin tsaro da ke ƙoƙarin ya cin muna, wanda yake yasa aka tada ƙauyuka kuma aka kashe mutane har zuwa biyar, har da haɗi har da limami da hakimi na ɗaya daga cikin ƙauyuka. To gaskiya sun ɗebe zato daga cewa gwamnati za ta iya taimaka musu. Amma su matasan sun nuna cewa babu abin da suke nema yanzu sai dai makamai domin su tunkare waɗannan masu abin nan 'yan ta'addar da ke ƙoƙarin su addabe su. Saboda in ka kula za ka ga cewa sauran Ƙasashen da irin wannan abubuwan suka sami da su, tambayar da suke shine cewa me gwamnati ta yi musu. Su ba su ga gwamnati ta ɗauki wani mataki na kare mutane ba, saboda haka su shirye suke na su kare kansu. So yanzu dai har yanzu dai ana shawarwari tsakanin su da juna. To shi yasa muka bada wannan sanarwa saboda gwamnati ta sani in akwai wata gudunmawa ko goyon baya ko wani tsaro da za ta iya kawo, ta kawo shi da gaggawa kafin mutane su ɗauki mataki ga hannunsu.
Kamar yaya kamarin lamarin tsaro yake a wannan yanki har da matasa ke kirarin cewa za su kare kansu da kansu?
To gaskiya yankinmu na Shagari yana ɗaya daga cikin wanda suke da zaman lahiya, amma dai wannan tashin hankali da muke ji wanda yake sauran ƙasashe yanzu ya fara kawo gare mu.
Barista Alhaji Mai Dawa shine shugaban karamar hukumar mulki ta Shagari, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi kan wannan lamari.
Kusan kwana a ce 5 dai zuwa sai ma wasu sun rasa rayukansu, kusan za a ce kusan kamar mutum huɗu haka, kuma sun ɗauki wasu mutane sun shiga daji da su.
Kamar waɗanda aka shiga dajin da su mutane nawa ne?
To ga kiyasin da ga bayan da muke da shi na yan uwan waɗanda sun ana tunanin sun yi wasu wurare ne neman mafaka inda wasu yan uwansu.
Sai gashi wasu matasa na yankin na Shagari sun yi wata tattaunawa ta intanet inda suka ce za su ɗaukan matakai da kansu na kare kansu da kansu, ganin abin da suka kai kira cewa kamar lamarin ya yi kamari.
To, Alhaji, ni ina jin wannan bayanin, ni dai ban san wanga labari ba, kuma iyakar sani na babu kanshin gaskiya ga wanga labari. Saboda lokacin da wannan abu yake faruwa, kusan kamar cewa sati ɗaya da na wuce, jama'a dai sun bar garuruwan su sun zo neman mafaka garin Shagari. Kuma mutane gwargwado mun san suna cikin damuwa, amma dai matakin da gwamnati ta ɗauka, taimako da gudunmawa da mai girma gwamnan jihar Sokoto.
Rahoton Abdu Halilu kenan. To har ila yau dai muna Najeriya, inda masana harkokin tsaro suka fara yin tsokaci game da ra'ayin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya nuna a baya-bayan nan na amincewa da batun kafa rundunar 'yan sandan jihohi, inda ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta kafa 'yan sandan jihohi domin magance matsalar tsaro a sassan ƙasar. Ya bayyana hakan ne yayin da wasu wakilan jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Dikko Umaru Radda suka kai masa ziyara a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
An ruwaito shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana yin tsokaci cewa kafa 'yan sandan jihohi abu ne da a halin da ake ciki ba za a iya kauce masa ba idan dai har ana so a murƙushe matsalar tsaro da ke daɗa kamari a ƙasar, ba ma kamar a yankin arewacin ta. Wannan tabbaci da shugaban Najeriya ya bayar ya sake tayar da kwannafin ra'ayoyin masana harkar tsaro irin su Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin tsaro da tattara bayanai na Beacon, wanda ya nanata cewa
abu ne wanda in dai ba a bi shi da takatsantsan ba zai iya jawo makasa hatsari sosai.
Hatsari kamar yaya?
To ɗan siyasan da misali yake iko ba tare da ya yi la'akari da tanade-tanade ba na demokaradiyya, da an kafa demokaradiyya ne bisa murhu mai duwatsu uku, ma'ana ɓangaren zartarwa, ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren masu yin doka kenan 'yan majalisa. To sai aka wayi gari ɓangaren zartarwa yanzu kusan su da ke faɗa a ji fiye da ɗayan ɓangaren. To kagan aka zo aka ƙara musu ƙarfin 'yan sanda, kusan ƙarfin ga na faɗa a ji na yin yadda suka ga dama ma sauran ɓangarorin, abin zai fi haka yawa.
Dr. Kabiru Adamu yana ganin muddin ana so a kafa 'yan sandan jihohi sai fa an tanadarwa abin kwararan ɗan garfai waɗanda za su magance matsalar wuce gona da iri ko yin amfani da su ta hanyar da bata dace ba.
A tabbatar da cewa ɓangarorin nan guda uku, wato ɓangaren shari'a da ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisa, kowanne ɗaya daga ciki na da dama na kuma suna da iko akan 'yan sanda. Ma'ana akwai shawarin da aka bayar in za a naɗa misali wanda zai shugabanci 'yan sandan na jihohi, to kai ya zan ɓangaren zartarwa ne ke da iko a kai, ya zan ɗaya daga cikin ɗayan ɓangarorin nan. Sannan wurin ladabtar da shi kar a baima wanda ke da dama na naɗa shi. Haka kuɗaɗen da 'yan sandan za su yi amfani da shi kar a baima sashi ɗaya, a raba shi tsakankanin sashi. A taƙaice dai yadda ake da demokaradiyya mataki na tarayya, to a ƙarfafa demokaradiyya mataki na jihohi. Idan har ba a yi haka ba, to lalle hatsarin da zai biyo baya zai fi halin da ake ciki yanzu.
To amma kuma yanzu haka ga shi wasu jihohi suna ta kafa 'yan sa kai waɗanda ana ganin kamar wani kwatankwaci ne na 'yan sandan jihohi.
Eh to bai kai haka nan ba, don 'yan sandan jihohi dole ne a ba su makamai, kuma makaman da za a ba su makamai ne waɗanda dole ne za su iya amfani da su wurin wani lokaci ɗaukan matakai na ƙarfafa doka. To inda ake bambancin su kenan da waɗannan 'yan sa kai da ake da su a matakin jihohi, in ga yanzu yawancin su za ga
kan matsalar tsaro da ke damun yankunan su. Ana kuma ganin irin wannan kulafuci ne ya sa wasu jihohin Najeriya irin su Zamfara da Katsina da Sokoto da dai sauransu suka kafa jami'an tsaronsu da ake kira askarawa, bayan da wasu jihohin kudancin ƙasar suka kafa shigen waɗannan jami'an tsaro.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin akwai labaran wasanni, amma kafin nan bari mu nufi ƙasar Burkina Faso, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ciki har da Amnesty International suka yi alawadai da sabuwar dokar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi na bayyana neman jinsi ɗaya a matsayin babban laifi. Burkina Faso dai ta shiga jerin ƙasashen Afirka da ke nuna rashin amincewarsu da masu neman jinsi ɗaya a nahiyar. Jami'an gwamnati na kallon dokar a matsayin abin da ake buƙatar, wato ake matuƙar buƙata domin kare al'adunsu, inda gwamnatin mulkin sojin ke cewa ta ɗauki matakin ne domin kare martabar aure da kuma na iyali. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Ƙungiyar Amnesty International ta bayyana matakin gwamnatin ta Burkina Faso abin damuwa kuma abin koma baya. Sannan ta kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta sake duba dokar, la'akari da cewar hakan ya ci karo da wajibcin Burkina Faso na duniya ƙarƙashin yarjejeniyar kiyaye haƙƙin ɗan adam na duniyar. Maxo Saviedu, daraktan ƙungiyar ta Amnesty International a yankin yammaci da tsakiyar Afirka, ya ce dokar za ta haifar da wariya tare da rashin samar da daidaito a tsakanin 'yan ƙasar. Sannan ya ce hakan ya ci karo da yarjejeniyar mutanen Afirka da na dokokin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa wanda gwamnatin Burkina Faso ta amince da su. Haka kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ita ma ta Human Rights Watch ta ce masu nema da auren jinsi da ke ƙasar yanzu suna cikin tsoro. Larissa Kawuje mai bincike ce kan harkokin nema da kuma auren jinsi a Afirka na ƙungiyar ta shaida wa BBC cewar masu nema da auren jinsi a ƙasar sun fara shiga cikin tsoro da firgici shekaru 2 da suka gabata, har ta kai ga matakin da ba sa iya fita daga gidajensu. Ta bayyana cewar wasu daga cikin 'yan ƙungiyar ta neman jinsi na barin ƙasar, suna barin dukkan abin da suka mallaka saboda tsoron kar a kama su. A cewarta, mutanen da suka yanke shawarar ci gaba da zama domin ci gaba da aikinsu za su sha wahala wajen zamansu saboda rayuwarsu na cike da tsoro, sannan suna cikin fargabar za a iya kama su tare da aikawa da su gidan yari. A shekarar ta gabata ne dai makociyar ƙasar ta Burkina Faso, wato Mali, inda sojoji suka yi juyin mulki, inda su ma suka samar da wata doka a majalisar ƙasar na haramta aure ko neman jinsi a ƙasar. An dai samu kakkausan suka kan matakin ƙasashen da ke tsaurara dokoki na haramta auren jinsi a 'yan shekarun nan. Ƙasashen Ghana da Najeriya da Uganda na daga cikin ƙasashe a Afirka da suka yi dokokin haramta aure ko neman jinsin, sai dai Uganda ce ta samar da doka mafi tsauri kan hakan, inda ta samar da hukuncin ɗaurin rai da rai ga dukkan wanda aka samu da laifin aure ko neman jinsi.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji. To gwamnatin Amurka ta bayar da tallafin dala miliyan 32 da rabi ga shirin samar da abinci na duniya, wato WFP, domin gudanar da ayyukansa a Najeriya. WFP dai ya ce tallafin zai taimaka wajen aikin da yake yi a sansanonin 'yan gudun hijira, musamman a sassan da ake fama da rikici. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Shirin samar da abinci na duniyan ya ce da irin wannan tallafi na gwamnatin Amurka, mutane fiye da 700,000 ne za su amfana da ayyukansa na samar da abinci mai gina jiki a yankin arewa maso gabas da kuma arewa maso yammacin Najeriya. Wannan ya haɗa da mata masu ciki 41,569 da masu shayarwa 43,235 da kuma ƙananan yara da dama. Dr. Abubakar Suleiman shi ne babban jami'in hukumar noma da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ɓangaren kudancin Afirka da kuma gabas ta tsakiya.
Waɗannan ayyukan da ake na jin kai, musamman a yankin Sahel da sauran ɓangarori na duniya, kusan kashi 45 zuwa 50 gwamnatin Amurka ne take samarwa. Saboda haka lokacin da aka yi wannan janyewan, akwai maganan da ita gwamnatin Amurka ta yi na cewa ayyukan da suka shafi kusan rayuwar bil'adama, kamar abin da ya shafi lafiya da yunwa, ba za su yanke shi ba. Saboda haka ba abin mamaki ba ne bisa rahotannin da aka fara samu a arewacin Najeriya na karuwan yunwa da ake samu, musamman a jihohin arewa maso yamma. In ka kula da sanarwar, za ka ga cewa sun kira taimakon life saving food assistance, ma'ana idan ba a yi wani abu ba to yunwa tana iya kai ga sanadin rashin rayuka.
Da kuma cututtuka kamar lalacewan ƙwaƙwalwa da kuma sauransu.
Dr. Abubakar Suleiman ya kuma bayyana irin matakan da ya kamata gwamnatoci a Afirka su ɗauka domin tallafawa irin wannan aiki da kuma kaucewa dogaro ga ƙasashen waje a fannin magance annoba.
Aikin gaggawa na samar da abinci don kada mutane su fada matsalar yunwa da za ta kai ga halaka ko rasa rayuka aiki ne da akan yi shi na wani gajeren lokaci, saboda yana da matukan tsada ka ce ka aje mutum baya aikin komi sai dai ka bashi ya ci ya sha ya ci gaba da rayuwa. Wajibi a maida harkokin noma su inganta da sana'o'i na mutane, musamman waɗanda ke karkara, da kuma mai da noman da zai zama yana samar da ba su riba, ko da sayan abincin za su yi suna da kuɗin da za su saya kuma sun fi ƙarfin talauci da sauransu, saboda ba kawai abin da mutum ya noma ne zai ci ba, akwai abin da dole sai ya je kasuwa ya siya.
Ƙwararru dai na ci gaba da jan hankali akan hanyoyin da ya kamata a riƙa bi wajen aiwatar da irin wannan tallafi a Afirka domin daƙile zarge-zargen da ke biyo baya na tafka rashawa da babakere da tallafin. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Masana ɓangaren sufuri da kiyaye haɗura a Najeriya da yana ci gaba da bayyana damuwa akan yadda har yanzu ƙasar ta gaza rage adadin mutanen da ke mutuwa da samun raunuka sanadiyan haɗuran ababen hawa, duk da irin matakan da hukumomin ƙasar ke ɗauka na daƙile hakan. Masanan dai sun bayyana hakan ne a wajen wani taron da hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya ta shirya a Abuja. Sai dai hukumar ta ce tana ɗaukar matakai na ilmantarwa da kuma wayar da kan al'umma, musamman masu amfani da hanya, kan matsalar. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Masanan dai sun ce rashin na'urori da sabbin fasahar zamani da za su tunatar da masu ababen hawa yiwuwar samun haɗari a kan tituna da sauran ɓangarorin sufurin ƙasar na daga cikin dalilan da suka sa ake samun tsaiko wajen magance matsalar. Haka kuma sun bayar da shawara ga gwamnatin Najeriya da ta shigar da tsarin koyar da kiyaye haɗura cikin manhajar koyar da makarantu a ƙasar don ɗalibai su taso da aƙidar kiyaye dokokin hanya. Farfesa Matthew Adamu malami ne a jami'ar tarayya da ke Abuja.
Maganan Road safety a cikin curriculum ɗinmu tun daga primary school har secondary har university, a university a general study courses a sash zai taimaka ya sa ɗalibai su san maganan Road safety ba maganan gwamnati kaɗai ba ne, abu ne ya kamata kowa ya sani dokokin hanya. Dole ne a ta yi wayar da kan jama'a, a gyara hanyuka. An wayar da kan jama'a zai taimaka ya rage hatsari a hanyoyinmu.
Ko Marshal Shehu Muhammad shine shugaban hukumar kiyaye haɗura a Najeriya, ya yi ƙarin bayani kan matakan da hukumar su ke ɗauka wajen daƙile wannan matsala.
Muna sa ran in Allah ya da yanzu za mu fito da abin da ake cewa jadawali na yadda za mu tunkari abu harka ta ke hatsari a wannan ƙasa tamu, mu samu mu ci sa'a mu rage abin da ita wannan United Nation, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, take so a yi a cikin shekara 10 na a rage hatsarin da ke faruwa a duniya zuwa rabi.
Cikin jawabin ka batun cewa akwai mutane 5,000 da suka mutu, wasu kuma guda 31,000 waɗanda suka samu raunuka. Kamar wani matakai yanzu to za ku ɗauka wajen ganin kun cimma wannan adadi ya ragu?
Shi abin da ke kawo hatsarin nan yawanci gudu ne. To abin da muke so mu tunkara shine yadda za a yi a ci gaba da sa wannan na'urori. Akwai na'urori da ake amfani da shi wanda yake hana direba ya wuce a kilomita 100 ko 80 a yanda yake a waje wanda yake akwai gine-gine da kuma mutane, al'umma a ciki. To da mun tsaya ne kawai a motoci na kasuwa. To yanzu muna so mu faɗaɗa shi har da motoci wanda yake na mutane na wanda yake ba na kasuwa ba.
Kashim Shettima shine mataimakin shugaban Najeriya, ya yi kira ga hukumar kiyaye haɗuran da ta yi amfani da shawarwarin da ƙwararrun suka bayar a yayin taron wajen daƙile haɗura da ake samu a titunan ƙasar.
The federal government, under the able leadership of President Bola Ahmed Tinubu GCFR.
Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta nuna kulawarta kan yadda za a daƙile haɗura a titunan ƙasar nan, inda ake ta gine-gine, musamman manyan hanyoyi, inda wasu aka faɗaɗa su yayin da wasu kuma aka gyara su. Hakanan kuma ba za mu ɗauke kai kan abin da ya zama zahiri ba. Najeriya na ƙoƙari wajen daƙile matsalolin lalacewar hanyoyi da ake fama da su a ƙasar. Haka kuma a matsayina na shugaban majalisar bayar da shawara ta hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya, a shirye nake wajen ganin cewar alƙawuran da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi na bayar da goyon bayansa Kan manufofin bunƙasa harkokin kiyaye haɗura da kuma hukumar ta sa gaba an cika su.
Taken taron dai shine kula da harkokin sufuri da sabbin sauye-sauye da ke wakana a ɓangaren sufuri, haɗin gwiwa da ƙwararru a ƙasashen duniya. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
A gobe Alhamis ne Belgium za ta kara da Liechtenstein a wasan neman shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a Amurka 2026. Ruben Loftus-Cheek ya ce ba abu ne mai sauƙi ba a wajensa da Ingila ta yi watsi da shi shekara 7 ba tare da ta gayyace shi ba. Dan wasan AC Milan ya buga wa Ingila wasa 10 karawa ƙarshe tun bayan 2018 a fafatawa da Amurka. Ingila za ta buga wasan neman shiga gasar cin kofin duniya a Bila ranar Asabar da Andorra, sannan ta je gidan Sabiya ranar Talata. Dan ƙwallon Bayern Munich Jamal Musiala ya sanar a yau Laraba cewar yana da ƙwarin gwiwa zai koma kan gani a kakan nan bayan jinyar karaya a lokacin FIFA Club World Cup a Amurka watan Yuli. Mai shekara 25 yana cikin ƙashin bayan tawagar Jamus a wasannin neman shiga gasar kofin duniya da za a 2026. Ya karya kafa ne lokacin da golan Paris Saint-Germain Gianluigi Donnarumma ya masa geta a karawar da suka yi a Atlanta. Musiala, wanda ya ci ƙwallo 21 da bayar da takwas aka zira a raga a dukkan karawa a kakar da ta wuce da bayan ta lashe Bundesliga, bai ga laifin mai tsaron ragar ba, ya ƙara da cewa tsautsayi ne. Howard Webb, shugaban rafilin ta mola Ingila, ya ce hukuncin da aka yanke na soke ƙwallon da Josh King na Fulham ya ci Chelsea a makon jiya an yi kuskure. An soke ƙwallon bayan ɗaukar lokaci ana nazarin VAR. Daga baya aka yanke cewar an yi wa Rodrigo Muniz keta tun kan a kai ga cin ƙwallon. Chelsea ce ta nasara akan Fulham a wasan mako na uku a Premier League karawar hamayya. Daga ƙarshen shirin, Novak Djokovic ya ce ko kusa ba zai sare ba idan ya zo karawa dab da ƙarshe da Carlos Alcaraz a US Open da ake a birnin New York ɗin Amurka. Mai fatan lashe Grand Slam na 25 jimilla ya ce yana da ƙwarin gwiwa shine zai zama zakara kuma kofi na biyar jimilla US Open.
To kai da Muhammad Abdu Mamman Skifa. To kar manta dai ana iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin wato ganin labaran da muka wallafa a ciki, har da na shafinmu na kai tsaye da ke cewa ƙofar Kwankwaso a buɗe take da shiga APC. To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A gaida Umar Sani Abdulmumin da ta haɗa mana shirin, sai kuma Lawan Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da